Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake sada da ku a wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. To, kamar yadda ne muku alƙawari a shirin da ta gabata cewa za mu gayyato wanda zai muku bayani dangane da tambayan da Sa'idu Sani ya yi. Bari sake ainihin maimaita tambayan, inda yake cewa: "Salam, barka da yau, ya aiki? Allah ya taimake ka ya ba da sa'a. Muna matuƙar jin daɗin shirye-shiryenku, amma don Allah muna so Salinga TV ta gayyato mana wanda zai mana jawabi akan wani mining ne masu inganci da za mu riƙa yi. Daga ni masoyin Salinga TV, Sa'idu Sani, Yobe State, Damaturu, Nigeria." To, bayan Sa'idu ma akwai abokan shi wanda suka yi tarayya a tambaya guda ɗaya. Akwai wani Masa'udu Hassan, shi ma ɗan Najeriya ne amma yana zaune a Libya yana kasuwanci, ma'ana yana neman abin halaliyarsa. Shi ma ya yi tambaya makwatancin haka. Sannan muka dawo nan gida kuma akwai Amina Sani, ita ma ta yi wannan tambaya ɗin da muka manta haka. To, shi yasa muka gayyato wani masanin harkar domin ya yi mana bayani. Mun riga mun saba ainihin ganin shi, wato ba kowa ba ne illa Malam Hashim Ryan. Malam Hashim Ryan, barka da zuwa. Ka shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, masha Allah. Kafin mu je ga amsa wannan tambayoyi, da ka shigo ka bani wani labari mai daɗi dangane da Satoshi Core. Ban san ko za ka fara da shi ba.
To, assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam.
Ba komai ba ne wannan, shine a lokacin da farashin Core ya bayyana a kasuwa, wasu da dama gwiwansu ya yi sanyi kuma sun nuna cewa kamar ba an musu ba daidai ba. So amma mutane suka za suka fahimta wannan harkan daman ba harka ne na gaggawa, harka ne na cewa sha yanzu magani yanzu ba, harka ne wanda yake buƙatar haƙuri. In kai haƙuri za ka yi nasara. Bitcoin ya shekara 10 wurin 16 zuwa 15, yau ga nasarar da ya kai. Ethereum wurin shekara 7, 8 kenan, yau ga nasarar da ya kai da sauransu. So kuma wanda farashinsu ya fara ne a ƙananan farashi da bai ma kai shi wannan Core ɗin ba. Ya fito ne a ƙanƙanin farashi, amma Core ɗin ya fara $4, wanda za mu ce alhamdulillah, kuma muna ganin nasarori sosai a project ɗin, tunda ana building ɗin ga project da dama, wurin thousand of project yanzu ma za su fito, inda cewa ga su nan ma suna ta fitowa yanzu, ga su nan Shadow Swap da su Ice Cream Swap. In ka shiga za ka samu abun alkhairi a ciki. So shi wannan ba komai ba ne, wani bawan Allah ne, wani ko in ce yaro ne, tunda kanin mu ne, duk da cewa mu ma din yara ne, amma Allah ya bashi sa'a, kuma dama an ce dare ɗaya Allah kan yi bature. So wannan brother namu, lokacin da aka saki 25% na shi wannan Core DAO ɗin, an ba shi wurin guda 225.
Ya daɗe yana mining.
Ya daɗe yana mining.
Masha Allah.
Ya daɗe yana mining, kuma yaro ne wanda gaskiya ya ƙoƙari sosai, wanda hatta gidansa ana mishi kallon ba shi da wayo, mahaukaci, ina waye zai ba shi wannan kuɗi? So yaron nan ya jajirce ne, ya tsaya tsayin daka, yana sana'an shi kuma yana Dan yana aikin kanikanci ne.
Yana mining. Insha Allah.
Yana wannan mining ɗin, duk da ka san mining ɗin nan baya hana mu sana'an mu.
A'a. To ai mining kaman da Cizo Germany ya ce, ka ɗauke shi kaman game. Kawai ka yi shi ne for pleasure, ka ajiye shi kawai ka ci gaba da harkokinka.
Sai kuma Allah ya kai mu gobe. Yawa, nasaran shi kenan. So lokacin da aka zo aka fito da Shadow Swap ɗin nan, ranar da kawai ya fara aiki, so nasarar da yaron na ya samu a 25% ɗin shi, ya cire ƙwaya 200, ya bar 25. Ƙwaya 200 nan, kaga lokacin ai majority mutane kowa na rushing ya samu validator da zai dora mishi. To shi kuma sai Allah ya sa mishi wani, ko in ce ƙasar naka ce rabo baya wuce ka, rabo ya tabbata da kai.
Kwarai kuwa.
So ya ɗauki wannan 200 ya je zuba a cikin Shadow ɗin nan.
Allah.
Aka ba shi Shadow guda 7,000. Dan lokacin sun din dai ka sa Core guda ɗaya, za a baka Shadow wurin 35 Shadow in ka je da Core ɗaya. So ya zuba wannan Shadow Core guda 200, aka ba shi Shadow guda 7,000. So yau kuma mun wayi gari sai gashi wannan Shadow ɗin Ya koma duk guda ɗaya dala 1 da ɗuriya ma.
Allahu akbar.
Dala 1 da ɗuriya. Yaron nan tun jiya dai muke ganin Shadow nan yana tunkaran dala 1, yana tunkaran dala 1. Sai yau da aka wayi gari, kowa duk wanda ya leka wallet din shi na Shadow zai ga abun mamaki, ya haura dala 1. Kuma an kirkiri wannan project ne under blockchain na Core DAO. To dama wannan kankanin farashin ma dama ce na waɗanda ba su samu ba su same shi a wannan lokaci kafin a ce.
Yanzu kimanin kuɗin Najeriya yaron nan in ya canza nawa yake da shi ke?
Eh to, a ce dala 7,000 da wurin 260, kaga ai ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Kar ka faɗa miliyan don kada yan wanshi zai sai mai ja.
Gaskiya.
Abokan shi su ce to.
Tabbas, dan a gidansu ba a sani ba. Ba san yana da wannan kuɗi ba a yanzu haka, saboda lokacin ana mishi kallon sha sha sha, kaza kaza, ta ina wannan, ka ci gaba da kanikancin ka, kaza kaza, kuma yana aikin
To kaga yanzu a wannan kuɗin zai iya buɗe garejin shi ya ɗauki ma'aikata aiki.
A ba ai.
Gaskiya.
Yaro ya zama miloniya.
Allahu akbar.
Shekaran shi 18.
Ka gani ko?
18.
Masha Allah.
Wallahi, ya gashi Allah ya bashi wannan
Wato ni ina imani da zamani.
Gaskiya ne.
Dan malamai sun kai mu zamani na Allah ne, Allah shi yake Masha Allah.
Allah shi ke zamani.
To bari mu koma kan tambayin shi wancan bawan Allah. Me zaka ce akan maganan wa'ansu ingantattun mining ne ya kamata mutum ya yi?
Eh to, mining din gaskiya suna da yawa, sai dai wasu zaka ga gaskiya in ka fara bincike za ga suna ɗauko kaman za su ɗauko white paper na wani babban project.
Ok, su maka maka
su To dole ka ga wannan to fake ne. To amma mutanen mu yawanci ba su bibiyan su ga.
Kila shi yasa yayi tambayar.
Eh, gaskiya.
Kaga ya wayar
ai yana da kyau gaskiya wannan tambaya ne mai amfani. In mutum daman zai ya ga sabon project, abin da zai fara shine in ma baka yarda da shi ba, to ka bi ka shiga white paper. Fake project kuma za ga sun ɗauko white paper na wani sun zo sun ɗora a nasu.
Wato ku masu bibiye za ku gane cewa wannan fa sun yi copy and paste ne.
Haka yake. So kana ganin wannan ka san wannan project scam ne, ba project ba ne da mutane zai bi. So mutane yana da kyau ka dan bi white paper in ka ga sabon project, ka dan bi white paper, saboda da mutane sun sani ba za su tara wani mining application a wayansu da yawa ba, saboda wasu duk za ga copy and paste ne suke yi na white paper.
To amma kaga ta wannan kafa din zaka taimaka kuma za ku raga ma mutane wani ire-ire na ba karatun muka iya ba, balantana mu buɗe mu karanta white paper. Iyaka na mu buɗe rediyo ne ko mu buɗe talabijin mu saurara mai masana za su ce akan kaza, sai su sauwaƙa mana bi.
Gaskiya ne.
To yanzu kaman wa'insu za ka iya gaya mana ko da biyar kacal wanda ka sani hakika, ko da su mutum ya riƙe kawai ya riƙa mining ɗinsu, ya yi haƙuri kuma zai ci zai kai ga gaci.
Insha Allah.
Na'am.
Insha Allah. Babban shawaran dama shine wannan ba wai za ka yi mining ka sa a ranka gobe zan yi kuɗi ba ne.
To shi ma wani yaron da ya sami miliyoyi sai da shekara 2 na ba wai yanzu yanzu.
Yawwa, idan ka yi mining din, in ka ga dama ka dan samu abin da za ka samu, in ka gaje da shi za ka iya barin shi ma, ka ce na samu abin da na samu a ciki.
Shikenan.
Yawwa, nan gaba ma an ce project din ya fara, ina da shi dama, zan shiga na yi amfani da shi. So ba wasu mining ba ne dai gaskiya nake ga wanda muke sa ran ingantattu ne. Na farko da dama mun san shi babban mai gida Pi Network kenan.
Pi Network.
Core DAO mun gama mining din shi, RENEC ma mun gama mining din su.
Yanzu dai kaga Pi mun samu ɗaya.
Yawwa, Pi an samu ɗaya, akwai Bondex.
Bondex. Kaga Bondex ɗin nan fa na fa yi shi, amma kwata-kwata sai na zo na daina yi. Ka san dalili? Kawai na manta da shi, sai bai fi satin nan ba sai na ji an ce ai ya riƙe wuta.
Gaskiya.
Sai na kakkaɓe abin nan ɗina, sai na ga ina na ɗan tara a shi. Sai kawai na ɗaura na ci gaba.
To Gaskiya ba ƙaramin project ba ne, saboda a shi application na Bondex ɗin har aiki za ka iya nema.
Bondex ma shi ma. Eh, na gani yau da safen nan da na shiga, na ga sun sa in sa menene kuke ce mishi, CV da wasu information dai haka dai haka.
Za ma KYC kenan.
Ai kai.
Ai sai an tantance ka, an ga kai mutum ne, ba robot ba.
Oh, mutum.
Saboda wannan CV na zaka sa ya nuna cewa ila na yi karatu a wuri kaza, ga ID card ɗina, ga komai da komai, to tabbas wannan
Ni ka san ni matsala na ba ƙauye ne, duk inda na shiga na ban sani ba sai in ije, sai na ga ku sai in ce kai, ka ga yanzu ai na kawo.
Haka yake.
To.
Yawwa, sai an tantance ka mutum ne ba mutum ba tukunna. Kuma za ka nemi aiki ne ka zaɓa kaman ma'aikatan da Kaman ka kware a basiran ka ya fi kwarewa a wuri kaza, sai ka tambaye su ko ka tura musu cewa ina son wuri kaza, so za su nemo maka su sama maka.
To an yi gashi a Najeriya nake.
Eh, duk a Najeriya din ma.
Zan yi aiki online kenan?
Za ka yi aiki online.
Okay,
amma duk wannan ana shirye-shirye ne a cikin wannan Bondex ɗin.
Na gane.
Kuma shi yasa suka fito da coins ɗin su, saboda yanzu duk coins ɗin, duk wani coin ɗin da yake neman community, yake neman al'umma, dole sai ya fara daga mining ɗin.
yake neman al'umma,
Kuma mining kaga a waya ake yanzu. Ina kwamfuta ne, community ba su taruwa amma sai suka yi wannan dabaran ake yin shi a waya, sai ga sun tara community sosai.
ba kowa ke To bayan Bondex Sai wanne?
Bayan Bondex akwai Bitcoin Legend. Akwai Bitcoin Legend, wannan mutanen ina ga mutanen ko Malaysia ne ko ina ne wannan suka yi wannan Bitcoin Legend ɗin, ko Malaysia ne ko Korea.
To ban ji ka ambaci Sidra ba.
Eh, Sidra za mu zo kan shi.
Wanda ke shi ma ana jin shi. To.
Akwai kuma Bitcoin Hunter.
To Bitcoin Hunter ina yin shi. Shi wannan kaman baka in kai shi kenan, eh.
Shi ba ma amani in kai rijistar shi, Kai rijistar shi direct, shi da kanshi zai dinga ma mining.
To amma ni na ga kamar sun ɗan rage mun abubuwa na, sai na ta ce a'a, wasu na maintenance, za su dawo ma
Za su dawo da shi. Ai Bitcoin Hunter nan zaka iya tsawon shekara ɗaya baka samu guda ɗaya ba.
Amma ai guda ɗayan kuma da tsada.
Yana da tsada insha Allah.
Na ciwo zamani ran nan ya fito yana ihu, ya ce ya samu ɗaya da ƙyar, wata 8 ya yana yi sannan ya samu ɗaya.
Haka yake. Wannan yana da in kuma daɗin abun shine ba mining yake ba, da zaran ka rijista zai ci gaba da aiki.
Ka bashi ya ta yi kawai.
Yawwa, akwai B Network.
To B ma ina yi.
Akwai B Network wanda suke B Network in suka shiga wa application din za su ga sabon abubuwa da ya canza, har da wasu points ma da an ɗora su a kai.
Akai, eh.
Yawwa, to B Network kuma insha Allah shi ma ana sa ran ba da jimawa ba, ko dai zai ɗau lokaci ba sosai ba, exchange za su yi listing din shi.
Masha Allah.
Shi ma project ne mai kyau. In kana da ɗan dalolinka za ka yi ajiye su standby, in ya shiga kasuwa ka shiga ka ɗiba ka ƙara akan.
Kamar daga dala nawa mutum zai iya sawa?
Eh to, tunda ka san yawancin coins wasu suna farawa ne 0.1, wasu dala 1, wasu har masu wasu na fara dala 20 ma. So amma wannan da yake mining din shi aka yi a waya kuma mutane suna da shi da yawa, zai iya farawa a 0.1 din ko dai fiye da haka.
Akwai wani Hexa shi ma na ji kamar da an yi shiru, amma sai na ji ana ta maganganu akai wai ko Binance ne ta siye shi ne ko menene ba.
Hexa Network, shi ma gaskiya an daɗe kam ana shi, an daɗe ana mining ɗin shi, amma ba wani bincike muke a kan shi sosai ba Gaskiya.
An daɗe ba na. To mu je sai wanne kuma?
Banda Hexa akwai Ant.
Ant na.
Ant Network. Shi ma Ant Network ɗin nan shi ma kusan lokaci ɗaya ina ga ya riga Satoshi ma.
To ka ce mu dawo da Ant kin, dan shi ma da yana, amma na ina kifi.
Gaskiya to a dawo da shi, yayin da yake kasu application din ba wai nauyi suke da shi ba.
Eh, haka ne.
Kana tabawa da sassafen ka tattaba su ka fita harkokinka.
Shikenan kawai. Kawai ai dama haka ne, ya zama mun kamar morning duty, da safe sai in bi su dab dab dab, shikenan sai in shiga shigo studio in ci gaba da harkokina.
ka fita harkokinka, ka je ka ka ci gaba da business ɗinka. In ka dawo gida za ka yi ɗan lalleka su lokacin da ka buɗe datan ka, ka dan ga me ke faruwa. Ka ga dama kuma sai washe gari. Sai Sidra ɗin. Sidra kuma mun san cewa na Larabawa ne, dan application din ma za ga Sidra Bank na Larabawa.
Na ga wani hoto wani kamar da masu kallo suke gani, hoto wani Balarabe kamar aka shine mai Sidra ɗin ne wani ko wane Abdul wane ne?
Yawa, shi ne kamar CEO na bankin Sidra ɗin. Dan shi ne first Islamic digital currency wanda Qatar ne da ina ga da Dubai suka haɗaka suka yi wannan project din na Sidra ɗin. Za ga wani lokaci application din yana misbehave.
Yeah, sosai.
So, ba wani abu bane. Wannan coin ne shi ma mai wanda insha Allah mutane za su karu da shi sosai, ko da bai fito a daraja sosai ba, amma a future insha Allah zai zo har in za ka hau jirgi ma da za ka je
To amma na ga a rubuce sun rubuta kamar dala 500 da ko 20 da nawa ne?
Eh, wannan sun rubuta, amma za su iya canzawa ai. Za su iya canzawa saboda kowa ai ya gani ma kan shi ko da
Eh, wanda aka rubuta daga baya zo ba haka bane.
sun Zo sun canza. So komai zai iya faruwa dai akan shi. In ma suka ga dama ya fakan su ga dama zai kasa da haka. A kowane lokaci dai za su yi abubuwan su da ransu yake so. Yawa, da farko dai Mun ambato Pi Network, Bondex, Sidra Bank, B Network, Bitcoin Hunter, sai Bitcoin Legend.
Bitcoin Hunter. Haka ne. Ka ma ambaci Ant ma shi ma ko?
Sai Ant Network, sai Hexa. So duk waɗannan, insha Allah, mutum in ya dan mai da hankali, kana dan taba su ko da da safe ne, 24 hours ka taba, so ka bar shi kurin ka kama harkokinka. In ya so washe gari za ka iya shiga ka taba su.
No.
So shawaran kenan yanzu, musamman wanda suka yi mining na Core DAO, ku dan dinga bibiyan abin sosai. Ba wai kun yi mining ba kun bar shi kun yi delegating. Dan wasu yanzu haka suna on delegate na wani adadi daga cikin Core ɗinsu, suna zuwa suna shiga cikin wannan Shadow da Ice Cream, suna trading a ciki, suna samun abubuwan alkhairi a ciki. Inda ko shi wannan yaro ai kaga ya shiga ne da
Gaskiya ni ma yanzu na kosa mu gama shirin nan ne ka nuna min yaya za a yi, kila ni ma dan samu wannan.
Kaga ya amfani da wannan daman da ya samu, kuma sai da yake rabo ne, tun da ya yi delegating, bai delegating
Kuma ba mamaki ku ka sa shi a cikin harkar, gashi ya riga ku samu miliyoyin.
Eh, gaskiya yake yana group, yana ji abubuwan da ake faɗi, ana ce mutane ku yi staking, ku yi delegating, da kuma wayannan abubuwan suka fara functioning a cikin blockchain na Core masu wanda project da aka kirkira wanda Core ɗin nan suka fara fitowa. Kurin ya ga shi, a ai ga su Ice Cream Swap, Shadow Swap, ya ce sanda ya yi kusan kacici kacici ma, ina zan zuba wannan Core ɗin?
Allahu akbar, sai Allah ya mishi zaɓi.
Sai Allah ya mishi zaɓi ya Zaɓin Allah ne ya danna shi a jikin shi Shadow Swap.
Da wannan zaɓin Allah ne gaskiya.
So yau ga shi halin da
Kaga kila ya shekara da shekaru yana aikin makaniki, bai sami miliyoyin nan ba sai dan shekara 2 kai.
Ya yi Cikin shekara 2.
Allah, Allah mai rahama.
Ko ce ba ma shekara 2 ba, ya yi mining da ya tara cikin sati guda, tunda yaushe aka yi launching, aka fara trading na Core DAO, cikin dan bai wuce sati guda ba.
Ka gani?
Zuwa wannan Allah ya bashi wannan Wannan kuɗi dala 7,000 da ɗaruruwa.
Allahu akbar.
Ai kaga abun ba wasa ba.
Gaskiya ne.
To kaga duk wannan project da aka gina su under blockchain na Core DAO kenan suka ba da wannan kuɗi. To idan mutum ya natsu, ya mai da hankali, ya riƙe Core ɗin shi, bai salwantar da shi ba, to insha Allah zai dara gaba.
Masha Allah.
Saboda ba ƙaramin project ba ne, sannan ba wai daɗin baki ake mutane ba. A'a, ai akwai coins ɗin da an yi su wanda ba su kai ma aikin da yake jikin shi wannan Core ɗin ba, kuma sun yi daraja.
Sosai.
So idan ka yi haƙuri
A ba cat ma ne mamaki. An cire wata mata ni tana fa under ni ne. Wallahi ta samu, kasan sun cin kara da 50 active.
Yawa.
Za ka yi KYC ka cire. Matan nan Matan nan tana ƙarƙashi ne, tana da dala 870 da wani abu.
ko da dala 1,000 ne a cikin
Malam, ta cire har ta turo min, ta ce, "Salanga, na gode." Gashi ka gani, yawancin mutane in kasa su ba sa yin mining din kawai sai suna ne kawai suna.
Gaskiya ne, ba
Yanzu kaga misali ina da mutane wajen 80 da wani abu, amma a cikin su mutane 18, 17 ne kadai suke abu da kaga duk sauran ba sa yi.
Ka gani, da ce mutanen ka sun yi active da yanzu ka ce.
Da ni ma a haba tun yaushe, alaji.
To,
Ada sai dai yanzu nan na
Kaga kawai wanda ya yaudare ka ya ce maka wai ba a samun kuɗi a online.
Ana samu, ni shaida ne.
Ana samun kuɗi sosai a online, wanda zamani ne ya zo da haka, kuma ka tsaya ka yi ma kanka tunani.
Gaskiya ne.
Wannan abubuwan ba hana ka business za su yi ba, mu ma ba wai hana mu business da harkokin mu suke ba, dan muna barin garuruwan ma saboda business, mu je mu yi business din mu, amma bai hana mu kuma mu shiga mu dan tattaba.
To ni ma ba gashi kullum sai na zo na a studio yana neman taro sisi ya rufa maka
To ka gani. To duk wannan abun ba su hana business. Kaga wasu daga ƙasashen waje ne ma suke tambayoyi akan wannan sun fita tun da
Sosai. Ba wato ba fa wai 'yan Najeriya bane. In nace zan karanto wasiƙu 'yan Libya ma kaɗai da Kamaru da Chadi da ina ne, wallahi to ba zan ma samu karanta na gida ba. Amma ka san an ce so abu na, amma muna da mabiya sosai channels ɗin nan a waje sosai.
Ko a group group ɗinmu ma na WhatsApp, 'yan ƙasashen waje duk muna tare da su.
Kaga za ka gansu, ƙwarai kuwa.
Muna tare da su, don har aboka da 'yan uwantaka ma ya kullu tsakaninmu da wanda suke Nijar, har da fararen fatan duk sanadiyan Pi ne ya kawo wannan abubuwan, mutanen Ghana da sauransu, duk wannan abun ya haɗa zumunci, mutanen China da sauransu.
Sosai. Kuma duk sanadiyan Pi ne ya kawo Network. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abun in kana cikin abun, zai baka mamaki sosai, ka ga cewa saboda sanadiyan wannan an kulla alaka sosai, saboda ko sanadiyan Pi ɗin nan, alakan da aka kulla tsakanin Najeriya da China.
Gaskiya ne.
Ba kowa ne ya sani ba.
Gaskiya sosai.
Ba alaka ne wanda Na kasuwanci, lokaci idan ya yi Za su sha mamaki sosai, za su sha mamaki.
Na kasuwanci. Za a sha mamaki. Don ni ba barin barin misali, yanzu kaga Salinga Pi Network ɗin nan, akwai wani ɗan Lebanon da yake ma ɗaya daga cikin abokan aiki na Abdulrashid magana cewa wai yana so mu ɗauke shi aiki. Nace ka ga mishi kai ba ma kekin gida ne fa nake da shi ba na abun nan, kawai akwai dai albarkan jama'a ne masu kallo, ba wani gini ne zaka gan shi don karere ban ka shigo Najeriya. A'a, zamani ya kawo za a ɗakin ka ma za ka iya gidan talabijin, a ɗakin ka za ka iya gidan rediyo, kai ko a ɗaki falo haka za ka iya gina gidan rediyo. Abubuwa yanzu ya zo a kamar misali FM abun nan stations ɗin nan, yanzu za ka iya jerin program ka da awa 24 ka jera ka tafi ma gida abin ka, sai dai za ka yi live program ne kawai shi za ka shigo studio. Yanzu ka ga wani transmitter ma ni da aka nuna mun, yanda ka san dan ƙaramin akwati, wallahi za ka iya follow din shi ka riƙe, kuma transmitter ne wanda in ka kunna za a ji ka ta duniya.
Sanarwa ko ina kowa.
Wallahi na ce ga yanzu an ci gaba.
Shine wanda za gana sa shi a baya kamar jakan nan.
Allah maka albarka. Ya gani yanzu duk inda ka ji za ka iya transmitting all over the world a ginin a ji. Abubuwa yanzu ya yi sauƙi.
Ya yi sauƙi.
So gaskiya Rayan, mun gode ƙwarai da gaske da wannan bayani. Ni kaina ka ƙara min ƙwarin gwiwa, don akwai wasu da nake amma dai na ɗan shashantar da su, to zan kakkaɓo yanzu tunda na ji wancan yaron ya samu maƙudai ɗan shekara 18 karamar lawo, to ni ma sai in dage. Masu kallo, mun gode ƙwarai da kasancewa tare da mu. Kamar da muku alƙawari, akwai Usman Musa da kuma Memu Hassan da kuma shi Alhaji Abdul Embassy. Ko da ke shi Abdul Embassy muna tare da shi, abokin aiki mu ne a nan Najeriya yake. Duka abokanmu ne na Salinga TV da suke kallon mu a shafinmu na Facebook. Akwai Ashiru Ma'azu, akwai Sanusi Adamu. Wannan Sanusi Adamu din ba dan Najeriya bane, dan na ga kamar dan Nijar ne. Sai kuma Musa Abdullahi da Alhaji Mande, Bashir Aliyu. To gwani Daladi mai ismi, kai ma ka shigo shafinmu na Salinga TV, to mun gode ƙwarai da gaske. Shi abokin aikinmu ne da ke nan DITV da Radio. Sai kuma akwai wani Sheikh Muhammad Nura Khalid, to mun gode, ashe shi ma yana tare da Salinga TV. Sai kuma Hamisu Ibrahim Sanusi. Kai, to kuna nan dai da yawa dai, wannan dai kaɗan daga cikin wanda zan iya ambatowa kenan. Akwai Hamza Maman Zu, ko ina fata na faɗi sunan daidai. Akwai Abubakar Sadiq Mai Wada, Adamu Shi Rabi. Kai, ga kunan dai da yawa da yawa. To muna godiya kasancewa da kuke a shafukanmu na Salinga TV da ke Facebook. Mun gode ƙwarai da gaske. Yana ganin anan saboda yanayin lokaci zamu dakata, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu za mu sake bijiro muku da wasu muhimman batutuka. Kamar yadda ya ce a riƙa karanta white paper, to su za mu riƙa roƙon su suna karantawa, su zo nan suna mama mutane bayani ire-ire na wanda ba wai karatu muka iya ba sosai. Sai kuma haka yan uwana wanda duk layan mu ɗaya, in suka karantar da mu, kaga mun san inda aka dosa, kila ko wani object da aka samu, to za mu riƙa roƙon su suna ba mu lokaci. In ma ba su lokaci, za mu iya kiransu a waya su gaya mana menene object akan kaza. Masu kallo suna bibiya, suna karuwa ƙwarai da gaske, domin har na kosa mu gama shirin nan ni ma yayi mun, saboda wancan yaron na ji an ce gashi abin nan ba ƙaramin kuɗi bane. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. To a madadin shi Dallatun Jarmai, shi ma bari dai in shiru sai lokaci na gaba. Sai kuma Abdulrashid Embassy da ke nan Rigasa, mun gode ƙwarai da gaske, shi ya riƙe mana kyamara. Salisu mun da ke cewa a cigaba da subscribe din channel mu, ana like, ana sharing. Mun gode.